Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wa Gari Ya Waya, kashi na 9 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maryam Liti Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da safe bayan fitar mai gidan makaranta, kwanciya kawai na yi sai da na sha bacci na kamun na fito na yi musu abincin rana. Na fita girkin kenan Latifa ta karɓa, sai rawar ƙafa take yi. Ana wani kai kawo, an shirya abinci, ga kwalliya an caɓa. An zauna zaman cin abincin don rashin dabara, ganin idan na yi tuwo ogan na ci sosai, ya sa ta ita ma yin tuwon. Ni tun a ido da na kalli girkin bai bani sha'awa ba, na dai zuba loma farko. Da na kai bakina na tsama hannuwana don wani irin amai ne ya taso min. Ashe ba ni kaɗai ba ce, ogan cewa yayi, "Latifa, wannan wace irin miya ce?" Kunu ta sha kamar yadda shi ma ya sha. Miyar har ta daban ce? Ɗan tsaki ya ja ce, "Ai sai ki sha ki ji." Halima ma ta baki ta ce, "Hala baki ɗanɗana ba." Shiru ta yi musu, sai ta ɗebo ta kai baki don ta ji dalilin wannan tozarcin da ake mata. Rashin kan gadon miyar tata ya sa ta ji kamar ta maido ta, amma tilas ta tauna ta haɗiye, sai ta yi ta 'yan duniya. To me a cikin miyar? Babu komai a ciki. Tahir ne ya bata amsa yana tura kujerar ya bar wurin zuwa saman shi. Matan ma da daidai daidai suka zare, aka bar ta da tulin abinci a gaba kamar ta fasa kuka. Basma na shiga ɗaki ta samu gwaggonta ta sa abincin ta yi jugum. Ganin Basma ya sa ta miƙe, "Wallahi gobe gida zani, ba zan iya zaman gidan yunwa ta kashe ni ba." Bata yi magana ba sai juyawa da ta yi zuwa kicin. Fresh yogurt ta ɗauko da glass cup ta dire gaban gwaggon. Robar ta kalla ta banka mata harara. "Wai shi zan sha in kwanta ina fama da ulcer? Ni kuwa don Allah wa ya kawo ni nan ne? Na kawo kaina." Da kukanta shafe-shafe ta kira baban Basma ta ce ya turo direba gobe ya tafi da ita, yunwa za ta halaka ta. Ran mahaifin Basma ya yi matuƙar ɓaci, ya katse kiran ya shiga lalubar lambar Tahir ɗin. Tahir wanda ke kwance a gadonsa, idon shi yana kallon sama, ya tada kai da hannayensa. A zahiri za ka yi tunanin kyakkyawan rufin ɗakin yake kallo, amma a baɗini tunani mai zurfi ya faɗa. Matan da ya tara kowacce da irin matsalarta, saboda rashin dace da samun mai aiki da ta iya girki ya sa shi saka dokar ƙin amincewa da 'yan aiki su girka abincin da zai ci. To matan nasa ma, Basma da Latifa, sai godiya, abincinsu suke kwaɓawa, sai dai ka ci kar ka mutu kawai. Ummul Khair da Halima ne kaɗai ya dace ta wannan fannin. Halima tun da ya auro Basma ta ga ta zo da mai aiki, a rashin dabara irin tata sai ta watsar ta bari ita ma. Idan ya nemi ta yi wanda zai ci sai ta ƙi, idan ya nemi hukunta ta sai ta ce don ita ba 'yar masu kuɗi ba ce shi ya sa. Dan da za a kawo Basma ta taho da mai aiki ne. Yawan gutsuri-tsoma daga Halima ya sa dole ya tattara mai aikin Basma ya sallame ta, ya sa aka kawo ta gida ga baki ɗaya. Halima mace ce mai matuƙar tsafta da gyara. Shi ma zuwan Basma, kasantuwarta mace mai ɗan banzan ganin ƙyashi, ta watsar da ko tsinke aka ajiye ba za ta iya kau da shi daga gidan ba. Cikinsa da ke kuka ya dawo da shi hayyacinsa. Ba shi da zaɓi, dole miƙewa ya yi don ko abincin rana bai ci ba. Makaranta ya shiga, da ya tashi ya tafi duba harkokinsa. Flask ɗin da ake zuba mishi baƙin shayi ya ɗauko ya tsiyaya. Kek ɗin da Ummul Khairi ta kawo masa ya ɗauko ya haɗa yana sha. Ya kusa kammalawa Latifa ta faɗo ɗakin. Kallo ɗaya ya mata ya maida kansa ya ci gaba da abin da yake. Duk da uban kishin da ta ji ganin yana cin kek ɗin nan. Haka nan ta jure tana ta mishi kwarkwasa har ya gama dukkan abin da zai yi suka kwanta. Bayan mai aukuwa ta auku, Latifa har ta shiga bacci sai munsharinta ke tashi a ɗakin. Dubanta kawai ya ja tsaki jin sabon al'amarin da ya baƙunce shi ya sa shi miƙewa, wanka ya yo ya kwanta. Sai dai ina, al'amarin gabaki ɗaya ya ƙi ya ishe shi. Duka ya ɗaɗa mata wanda ta ɗaiɗaya kamar wadda za a yanka. Zafin dukan ya sa ta farka duk da nauyin baccinta. Ta ce, "Sweetie, lafiya?" Ta faɗa tana murtsike ido. Ƙara tamke fuskarsa ya ce, "Me ya haka ne? Me kika yi amfani da shi? Eh, me kika sa har ya haddasa min ƙaiƙayi haka da zafi?"
Faɗuwar gaba ta ji tare da saurin wartsakewa. Ni kan me zan sa? Ni ban sa komai ba. Shiru ya mata yana jin al'amarin na ci gaba. Sun kai wani lokaci tana rantse-rantse ita bata saka komai ba. Gajiya ya kawai ya bata wuri, alwala ya ɗoro ya shiga sallah. Tun tana sa ran zai gama har bacci ya sace ta. Kujera ya koma ya kwanta. Yana dawowa sallah asuba Dr. Muhammad ya kira shaida mishi abin da ya same shi. Ya ce ya same shi a gida. Har ya gama shirinsa ya fita, Latifa tana barcinta. Haushinta kuma da yake ji ya hana shi tashinta, sai da ya zagaye ɗakin matan nashi kafin ya fice. Yana tashin mota wayar mahaifin Basma ya shigo, wanda tun jiya yake neman wayar bai samu ba, dan a rufe take. Bai kula da gaisuwar da Tahir yake masa ba, cikin izza ya soma faɗin, wani irin riƙo kake wa ‘yata har gwaggonta za ta zo zama da ita, a barta da yunwa? To ba zan lamunta ba, har Basma zan turo direba ya ɗauko min su. Dole sai mun yi zama na musamman, na gindaya sharaɗi kan zamanta. Shiru Tahir ya masa ya ƙare maganganunsa ya kashe wayar. Ɓacin ransa ne ya ninku kan wanda yake ciki. Ɗora kansa ya bisa sitiyari, ya jima kafin ya ba zuciyarsa magana, sannan ya tashi motar. Ya bar gidan. Latifa bata tashi ba sai 7. Rashin ganin Tahir ya sa ta shiga neman sa. Gane baya gidan ya sa ta sakowa zuwa ɗakinta, sai da ta kimtsa ta shiga kicin. Da taimakon Indo ta haɗa abin kari. Suna yi tana bugun cikin Indo don ta ji yanda Ummul Khairi take haɗa abincinta da kalolin magin da take amfani da su. Sai dai duk yanda ta kai da bugun cikinta ta kasa fahimtar komai. Gane ba za ta gane komai ba ya sa tilasta haƙura. Tana ƙara ɗora mummunar manufarta akan Ummul Khairi. Mun fito mun karya, ni dai na ci abinci ne kawai dan tsoron saɓa umarnin mai gidan, wanda na san hakan take faruwa idan ka ƙi ci. Su ma kuma na san hakan ne ya sa su ci. Shigowar ƙosassun mata su biyu ya samu muka zuba musu ido muna kallon su. Ba su yi ma kowa magana ba sai Basma ce ta miƙe ta nufe su. Tana faɗin, anti ku ne da safiyar nan? Wadda ke gaba ta taɓe baki, sai a sannan kuma na gane ta. Matar babanta ce da na taɓa gani a asibiti. Ba dole mu yi zuwan safiya ba zuwa gidan naku tunda kun koma zama da yunwa. Gabaki ɗayan mu zuba mata ido muka yi jin zancen ta, suka wuce ciki zuwa ɗakin Basma. Sun samu gwaggo na shan tea. Dan daidai da ƙwan da Latifa ta soya ta ce ba ta ci. Sama sama suka gaisa, matar baban ta dubi ɗakin. Ya ba ku haɗa kaya ba? Cikin rashin fahimta Basma ta ce, wani kaya za a haɗa banda na cikin jakarta? Fuskantar Basman ta yi. Babanki har da ke ce mun in zo mishi da ita dan ba zai lamunci zama da yunwa ba. Yunwa kuma? Basma ta tambaya cikin haɗa rai. Ƙawar antin ta ce ta kama haɓa, ga gida dai har gida, kai ba za ka taɓa tunanin na ciki zai san wata aba yunwa ba. A fakaice Basma ta rare ta, ni gidana babu yunwa, duk wanda ya ce ma akwai yunwa to ƙarya yake. Gwaggon ce ta ɗauki salati, ni nake miki ƙarya Basma? Sai ta fara face hanci, ni ban ce ba abinci ba, amma matan gidan ba su iya ba, ni kuma ba zan iya ci ba. Ta nufi wurin jakar da ta ɗauka kuma kama hanya Hajiya Usaina. Antin ta ce, Basma ki shirya mu wuce, don haka dan har da ke mahaifinki ya ce min. Turo baki ta ce, ni ba inda za na, kawai mijina bai mun komai ba sai a sa ni na tafi. Nan fa suka kada suka raya, amma Basma ta kafe. Wayar ta ciro ta kira mahaifin Basma don shaida mishi abin da yake wakana. Ya nema a bata wayar, sai ta rushe da gudu ta hau gado tana kuka. Tilas ya ce su rabu da ita. Da ɓacin rai Tahir ya dawo gida. Domin kuwa sai yamma lis ya sha mamakin ganin Basma, don shigowarsa ya yi daidai da fitowarta daga kicin ta ɗauko ruwa. Sun kalli juna kafin ya wuce ta zuwa ɗakinta. Sai ga ta, me kika zauna yi a nan? Baki bi umarnin mahaifin naki ba. Bata yi magana ba, baƙaƙen maganganu ya gaggaya mata. Tana ta kuka. A zatonsa ita ta kai ƙararsa gidansa ana zama da yunwa. Har ya ƙaraci maganganunsa ya fita, kuka take yi. Kiran matan nasu ya ga baki ɗaya, faɗa ya yi musu, ya ƙara sa musu doka da kuma kulawa da girkin gidan da kuma wajabci dole ne a yi mai daɗi. Su fa dama masu kuɗi dole ana yi musu alfarma. Maganar Halima kenan take faɗa ƙasa-ƙasa. Me kike cewa? Tari ya tambaye ta. A cewa ne daga masu kuɗi sun zo gidan nan suna yada magana a gidan ana zama da yunwa, kaga ai baka ga laifin ‘yar tasu ba. Bata ɓata maka ba, sai mu da aka raina.
Mu aka sanya a gaba ana yi mana faɗa. Saboda 'yar gwal dole a yi abinci mai daɗi. Gilasin idon shi ya zare, ni Halima kike faɗa magana haka kai tsaye irin wadda ta yi miki daɗi ko? Baki ta murguda ta ce, yo ƙarya na yi. Nan suka shiga sa'insa, abun ba ko tsari a gabanmu. Basma da Latifa babu wadda ta tanka, sai ni na ba da haƙuri. Wani ashar ta leleyo ta danna inda na ƙara sakin mata baki. Na haka a tsam na miƙe ne ɗakina. Ganin miss call a wayata ya sa na duba, Asiya ce. Baki na rufe don na ji kunya. Kira na ta yi, na ɗauka na soma ba ta haƙuri, ta ce ba komai. Ni da ya damu da ke ba gashi na kira ba. Na dafa kai, don Allah ki dubi girman sa ki yi min uzuri. Kina raina ina ta son kiran ki, Allah ne ya sa aka yi hakan. Ta ce shikenan, ya gidan, ya na barku? Na ce lafiya lau. Nan muka shiga hira muna dariya, ta ce yaushe za ki zo ki min yini? Na ce sai na tambayi ogan tukunna za ki gani. Ta ce me sirrin humrar da kika bani ne? Na ce sirrin kenan abin da kika gani. Muka yi dariya, ta ce na yarda ta sirri ce, ina so a yi min hanya zan saya. Na ce kuma idan kika ga antikulu ai za ki dara kawai. Ta ce ƙwarai kam, don na ga alamun hakan. Muka yi dariya mun sha hira kafin muka yi sallama. Jin hayaniya har lokacin ya sa ni na buɗe ƙofa. Halima ce ke kuka, Tari yana tsaye yana faɗin wallahi yau sai ta bar masa gida. Don wallahi ya gaji da zama da matar da ba ta ganin girmansa. Hajiya Hajara ita ma iyakar ƙarfinta take ba shi haƙuri. Ganin abin ya ci tura ya sa ta kira kawu Tahira a waya. Shi kuma ya ce ta ba wa Tahir wayar. Dan baya Kaduna, ya koma Legas. Ta waya ya mishi magana. Tsallake sai ya haura sama, Hajiya Hajara ta kama ta zuwa ɗakinta. Tana ƙara jaddada mata girman miji. Washe gari mai gidan yana fita, Halima da Latifa suka take mishi baya, kowace da inda ta nufa. Latifa unguwarsu ƙawarta Fadila ta yi wa tsinke. Za su haukata ni, za su haukata ni, Fadila. Kalmomin da take maimaita kenan yayin da ta ga labulen ƙofar ɗakin ƙawar, yayin da ta ɗaga labulen ƙofar ƙawar tata. Fadila da ke kwance kan tsumemiyar katifar da take yashe tsakar ɗakin nata, ta tashi zaune. Lafiya ƙawata? Ina fa lafiya, na rasa inda zan fara da waɗannan 'yan iskan kishiyoyin ogan. Ogan nawa. Shi kansa ogan ɗan kanshi ne. Baya barin kowace shegiya a cikinmu. Amma yi nake kamar bana yi, ta ƙara zancen tana fashewa da kuka. Ki zauna ƙawata mu yi magana, me ya faru? Zama tai tana lissafa mata irin matsalolin da take fuskanta. Na rasa yadda zan yi, idan na yi girki baya gamsar da mai gidan. In yi a ce babu daɗi, nan sharri har gwaggwagwacin shashashar basma wai ita ta faɗa wai abincin da nake yi babu daɗi. Aka gaya ogan baki ga inda ya haɗa mu yana bala'i ba. Ke kuma maganin da kika amsar mun da uban kuɗaɗe mun kwanta da shi ya tsare ni, sai na faɗa mishi abin da na yi amfani da shi wanda ya haifar mishi da ƙaiƙayi da zafi. Fadila ce ta zaro ido, ni ba ta garin nan ba. Cewa ta yi, ni kuwa me yake faruwa da wannan mijin naki, ko ta ina aka shiga sai ya gano. To ni wallahi duk wanda na ba maganin nan sai ya zo yana yi min san barka. Ta ja tsaki ta ce ai duk ke kika ja. Muna zaman zaman muna murza rayuwa kika haukace kan gayan nan, ke sai kin aure shi. Latifa ta share idonta, ni dai ki bar wannan magana mu nemi mafita kawai. Fadila ta gyara zama, yau za mu shiga kasuwa, duk wani littafin girki ki tabbatar kin mallake shi. Haka nan daga kin ga wani abun to dole ne ki zage ki dage damtse. Sannan akwai wani sabon malami a sabuwar kawo, za mu kai mishi ziyara. Maganin mata kuma ai ba daina za ki yi ba. Saurin girgiza kai Latifa ta ce a'a ba yanzu ba tukunna. Mutumin nan shi'umi ne, ganewa zai yi. Sun jima suna kullawa da kwanciya kafin Latifa ta duba agogo. Wucewa zan yi Fadila, sai dai gobe, yau zan yi girkin rana. Tafe baki Fadila ta ce girki dai girki dai. Haka kawai kin takura rayuwarki. Ni ba zan iya zaman miji namiji guda ba yana juya ni. Miƙewa Latifa ta tana ɗaukar mayafinta. Shekaru sun fara ja Fadila, gwara ka yi wa kanka faɗa ka yi auren tun ba a ƙare yayinka ba a bariki. Wani uban tsalle Fadila ta dakawa, wallahi yanzu na fara bariki. Ko tata ban fara ba a bariki, rarrafe nake yi. Latifa ta gyaɗa kai, shikenan mu je ki raka ni. Suka fito. Sai sannan Latifa ta ga mahaifiyar Fadila, suka gaisa suka yi waje. Wani yaro da bai wuce shekaru 7 ba ya ce la anti Latifa. Dubansu suka kai inda yake. Ta yi ina za ka?
Maimakon ya maida mata da Hausa, sai ya amsa mata da yaren su. Sun wuce, shi ma ya ruga cikin gidansu don faɗin ya ga Latifa. Dan ƙawarta ce da ke zaune a gidansu tana zawarci. "Ba za ki shiga gidanku ba?" Fadila ta tambayi Latifa. "Sauri nake, ba zan shiga ba." Napep suka tare Latifa ta shiga, ita kuma ta juya. Ban samu zuwa karɓo ɗinkuna na ba sai da aka kwana 8, dan na roƙi Tahir zuwa gidan Asiya da direba muka fita. Sai da ya fara kai na karɓo ɗinkunan waɗanda suka yi matuƙar kyau. Sannan muka ƙarasa gidan Asiyar. Kyakkyawar tarba na samu daga gare ta, sai hira muke kafin daga bisani muka shiga kicin. Girke-girke masu ƙayatarwa muka yi. Da rana da Muhammad zai dawo sai ga su da Tahir. Sun jima har bayan la'asar da za su fita ya ce in zo mu wuce gida. Amma sai Asiya ta shiga roƙonsa ya bar ni zuwa dare. Akwai girkin da za mu yi. A dole ya bar ni. Sai da na sallar isha'i ya zo muka taho. Bayan Asiya ta faɗa mishi akwai ƙawarta da ta haihu, za ta zo mu je suna tare. Tahir ya ce, "Za ki dai buɗe wa matata ido ta san gari." Dariya ce ta ce, "Ni dai zan zo." Ya ce, "To shi kenan, sai kin zo." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.